To ni yanzu abin da nake so in gane a arewacin Najeriya shine, da 'yan kidnapping za mu ji ne, ko da 'yan ta'adda, ko da 'yan Boko Haram, ko kuma da barayin waya za mu ji, da faɗan daba, ko kuma da 'yan uwanmu da ake bi lungu sako ana zakulo su, ana kashe su, ana kashe su, ana kashe su a kudancin Najeriya? Ni abin nan ya gama ɗaure mun kai gabaki ɗaya. Ya kamata mu fito mu yi wa kanmu adalci fa. Wai da kashe-kashen da ake yi mana a arewacin Najeriya, Zamfara da Kebbi, kullum ana kashe mu, da shi za mu ji ne, ko kuma da wannan sabuwar masifa da ta fito a kudancin Najeriya, Lagos, Port Harcourt, Ore da sauran garuruwa da ake bi ana zaƙulo Hausawa, wani gurin ma ana zanga-zanga, wani gurin ma ana cewa an ba su lokaci su fita ko kuma a kashe su, ko kuma da 'yan farautar mu da suke zuwa can su ma ake kama su ake kashe su? Dan girman Allah, da wanne za mu ji ne? Wai me ya amfanin manyan namu ne? Yanzu da a ce tun farkon wannan masifar mun tsaya akan ta'addancin da yake damu mun kawo ƙarshen shi, wallahi ƙaryan wani ɗan kudu ya kalli wani ɗan arewa ya ce zai kore shi ko kuma ya kashe shi. Amma mu gashi nan mun kasa kanmu magani, kuma gashi can ma sun sako mu a gaba. A koro ka da kudancin Najeriya ka dawo gida, 'yan kidnapping da 'yan ta'adda kuma su zo su gama da kai. Ba ka da gun da zaka tsira hankalinka ya kwanta ka yi tunanin cewa ba yau ba za a kashe ka ba, sai dai in Nijar ka faɗa. Sai dai in Nijar ka faɗa. Amma na rantse da Allah, yau in ka shiga kudancin Najeriya, na rantse da girma Allah, kashe ka za yi. Kuma wannan abin ya jawo sana ne duk daga rashin kishin arewa da manyanmu da kuma rashin shugabanninmu masu kishinmu, masu kishin yankinmu, masu su kawo ƙarshen ta'addancin da babu su ne yasa yau har ɗan kudancin Najeriya suna kashe mu. Tun da aka fara kidnapping da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan, sai da 'yan uwansu a cikin kaso 100 yau a cikin Inyamuran da suke arewacin Najeriya da Yarabawan da suke arewacin Najeriya, a cikin kaso 100 wallahi yanzu kaso 20 ne suka rage, gabaki ɗaya kaso 80 duk sun koma. Yanzu idan muka ce mu addan za mu ɗauka ko kuma sare-saren za mu yi irin yadda suke yi mana, wallahi azin yadda za mu kashe musu nasu sai sun linka mana kashe mana namu. Kar ku yi tunanin cewa ai ga mu nan mun kasance a nan, ga su nan su ma a nan turum. Wallahi a cikin 100 sun koma garuruwansu tun shekarun baya, tun lokacin tun da aka fara kashe-kashen nan. Yau idan ma an ce ta'addanci, idan an ce ma wai ta'adda za mu ɗauka da sanduna mu shiga su Sabon Gari da sauran garuruwa manya-manya, to dama idan ma ba manya-manyan sassan ɗin ba, ina suke? Ba kamar mu ba ne wanda zaka je ka samu ƙauye a kudancin Najeriya, zaka samu yan arewa su ne suke aiki, su suke neman kuɗi. Ko ina akwai mu, duk inda kashe kudancin Najeriya, ƙauye da birni, wasu ma a ƙauye suke neman abinci, ba kamar mu ba ne. Yau idan kaga Inyamuri ko kaga Bayarabe, to ka tabbatar a yanzu a cikin babban birni yake. Ƙauyuka tuntuni sun riga sun bar ƙauyuka tun lokacin da 'yan kidnapping suka yawa da 'yan Boko Haram suka yawa. Idan ma mun ce kashe sun zamu yi, wallahi azin yanda za su kashe mu ba za mu kashe su haka ba. To yanzu abin da ke so in gane, wannan kashe-kashen da ake yi, ku gaya mana a cikin manya-manyan 'yan siyasar mu ko kuma gwamnatin mu ta fito ta yi magana? Har yanzu dai ana yi. Yanzu yanzu nan ma yi ake, kashe Hausawan ake kamawa ake yi. Me manyan namu suka fito suka faɗa ko kuma su hana? Yanzu idan mun ce za mu ɗauki bindigu, idan mun ce za mu ɗauki adduna da sanduna mu shiga irin su Sabon Gari, suka da suka da suka da, ya kuke ganin abin zai kasance? Ƙara cewa zai yi. Saboda haka zanga-zanga ba tamu bace. Ya kamata ku fito tun da wuri, ku fito ku yi magana, ku yi wannan turkan hani. Tun da dai kai wai arewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ka ceto arewa. Amma na rantsa da Allah, duk lissafin ka idan ka bugo arewa ko, to a ƙasa kake kawai. Duk lissafin da zaka yi, in dai arewa ce kace zaka sa ta a ranka, to a ƙasa kake kawai. Saboda abubuwa ne sai ka rasa wanne zaka kama, wanne zaka saki. Ana ƙoƙarin toshe wannan, wannan ya fito, kuma duka hakan ya biyo dalilin da kai Allah isa mu wallahi.